Na daga falaloli, fada'il, falala da fifiko banda waninsa. Duk abin da za mu faɗa a nan shi kaɗai yake da wannan zaɓi da Allah ya masa saboda daraja da kima da Allah ya bashi, don mutane su ƙara yin imani da shi kuma su san cewa daga Allah yake. Malai ce fa min zalika anna azwajahu ummahatul mu'minin. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. ومعنى هذه الأمومة الاحترام والطاعة وتحريم العقوق ووجوب التعظيم، لا في تحريم بناتهن وجواز الخلوة بهن، ولا تنتشر الحرمة إلى من عداهن. Malai ce matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama dukansu, duk matan da Annabi ya aure ta to uwar mumini ce ko uwar mumine ce. Shine wa azwajuhu ummahatuhum, inji Qur'ani. Yace annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi yafi mu'minin son kansu da kansu. Abinda ake nufi da aula bil mu'minina min anfusihim, yanzu ka gani ina son kaina, kai ma kana son kanka, kowa yana son kansa. A wani wai Bahaushe yake cewa wai so so ne, amma dai son kai yafi. Ko ma dai ina son ka, ina ƙaunarka, to na fi son kaina akan kanka a yaren Bahaushe, ba wai a musulunci ba. To wannan soyayyar da kake ji kana yi wa kanka, kare ranka, ciyar da ranka gaba da kake so ka yi, to in za a kwatanta ƙaunar da manzo Allah sallallahu alaihi yake maka, to ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake maka ta fi ta ƙaunar da kake wa kanka da kanka. Shine aula bil mu'minina min anfusihim, ma'ana Annabi ya fi ka son kanka da kanka kai. Duk yanda kake jin kana son kanka, to son da Annabi yake maka wato ya fi naka. Shi yasa ya zama matansa gaba ɗaya iyaye ne a gare mu. Matan manzan Allah iyayenmu ne. To kaga duk wanda zai zagi mata Annabi yana zagin uwarsa kenan, bai girmama uwarsa ba. Wa azwajuhu ummahatuhum, a cikin suratul Ahzab aya ta 6. Malai ce ma'anar wannan aya al-ihtiram, inji Imam Ibn Kathir. Me ake nufi? Shine girmamawa, a girmama matan Annabi, a kimanta su, a tsare darajarsu. Kuma an ce muku girmamawa ba sai an yi dogon bayani ba, duk abin da zai iya taɓa matsayinsu ko ya taɓa darajarsu ko ya taɓa kimarsu, to haramun ne mutum musulmi ya yi shi. Watta'a, kuma dole ne a yi musu da'a, a yi musu biyayya, kamar yadda muke girmama iyayenmu mata kuma muke yi musu biyayya. Sannan an haramta mu saba musu, tarimul uquq, saba musu, cutar da su, wa wujubi ta'zim, kuma dole dole ne a girmama su. Waɗannan abubuwan idan ka kwatanta su ko ka irga su, al-ihtiram, at-ta'a, tarimul uquq, wujub at-ta'zim, sune ma'anar wa azwajuhu ummahatuhum. Kowa ya sani, ba sai an ja masa aya ko hadisi ba akan girmama iyayensa. Iyayenka su ne dalilin zuwanka duniya gaba ɗaya, iyayenka.
So ba buƙatar sai an ja maka aya ko hadisi akan ka girmama babanka. In kai mai hankali ne, ba buƙatar sai an baka aya ko hadisi sai akan ka girmama mahaifiyarka. In kai mai hankali ne. Alal itlaq, kiyaye alfarmarsu da darajarsu. So duk wanda zai iya sakin baki ya faɗi mummunan magana akan matan annabi, to kai tsaye zai iya faɗin mummunan magana akan iyayensa da suka haife shi. Yanzu in ka ji zagin da 'yan shi'a suke yi wa Nana Aisha, wato abun bayi da daɗi, kariya suke ce mata kare. A garin nan an yi zagayen muzahara a nan Kano, ba wani wuri ba, a nan an samu kare an ɗaura masa igiya, ko kare an ɗaura mata igiya, an samu fenti an rubuta Aisha a jikinta a nan Kano, a wannan titunan namu. Don ku gane illa ta shi'anci da dakon aƙida na shi'anci da bala'in da ke cikin shi'anci. Ai shi yasa ba za mu taɓa jin daɗi da kwanciyar hankali ba. Da al'ummar da matar annabinta ba ta da daraja, ba ta da kima a wajenta, ko kuma wasu ne ɗaiɗaiku suke ganin kimanta da darajarta, wasu kuma za su iya su keta ta su zage ta, to ba albarka cikin wannan al'umma. Ba na jin ɗan arziki da ɗan kirki zai iya buɗe baki ya ce wa uwar wani karuwa ce, amma wallahi tallahi a littattafan 'yan shi'a na Aisha karuwa ce, kariya ce, karuwa ce. Wannan shine yake nuna muku ba za a taɓa samun haɗin kai tsakanin Ahlus sunna da 'yan shi'a ba. Ku daina ma ɓata lokaci, sai dai in su tuba daga aƙidarsu su dawo kan gaskiya. Kuma abin tausayi mutumin da zai iya buɗe baki ya ce yana goyon bayan waɗannan mutanen masu wannan aƙidar, su zagi annabi, su zagi matar annabi. Daman shi manzo Allah bai da daraja a bakin ɗan shi'a, komai ma kowane kwatance ma zai iya a kansa. Abinda suka ce Aliyu bin Abi Talib shine ya kamata ya zama annabi ba shi ba. Accidentally kuskure Jibrilu yayi ya kawo manzanci wa shi manzan Allah, haka suka faɗa a littafi a rubuce. To kaga ai ba al'umma ce mai arziki ba. Fatan mu Allah ka raba mu da kaucewa bayan shari'a. Haramun ne a saba wa matan annabi, wajibi ne a girmama su, a kimanta su, a kuma daraja su. Ba wai alfarma ake nema musu, a wujubu ta'zim in ji malam, girmama su dole ne. To sannan abu na biyu da za mu zo kan shi shine galiban idan an ce wance uwar mutum ne, to kenan 'ya'yanta haramun ne gare ka, ko? Duk matar da ta zama uwa ce gare ka, 'ya'yanta haramun ne a gare ka, haka ne ko? To suna su ya sha bamban. Ba a ce dan matan annabi iyaye ne ga muminai ba, to ya zama 'ya'yansu haramun ne, 'ya'ya matansu haramun ne ga al'umma annabi su aure su. Inda haka ne da Ali bai auri Fatima ba, saboda ai tunda mahaifiyar Fatima Khadija uwa ce ga Ali bin Abi Talib, to ba haka ake nufi ba. Ko kuma a ce ai tunda iyayenmu ne ya halatta mu keɓanta da su, ko ya halatta sahabbai su keɓanta da su, kamar yadda kai ma kana iya keɓanta da mahaifiyarka. To ba haka ake nufi ba. Kuma wannan haramcin ko wannan alfarma ba ta tsallakawa zuwa ga wasu mata waɗanda ba su ba. Kenan Ummahatul mu'minina ne, amma ya halatta a auri 'ya'yansu. Ummahatul mu'minina ne, duk da haka kuma akwai haramci na a keɓanta da su. Haramci na a keɓanta da su kamar khalwa. Kun san a musulunci haramun ne mutum musulmi ya je ya saka labule da matar da ba tasa ba, ko a makaranta, ko a wajen aiki, ko a kasuwa, ko a ina ne. Me ake nufi da khalwa? Keɓewa. Khalwa keɓewa. Mutum ya keɓanta da mace daga shi sai ita, wanda ba wanda yake ganin me suke yi. Wannan sai in matarka ta aure, ko kuma matar da take ba zai yi ka aure ta ba, kamar yarka, don kun kwana a ɗaki ɗaya da ita ma ba laifi ba ne a shari'a, sai dai in ana tsoron fitina, amma ba laifi ba ne. Kamar ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ko yayarka, ko ƙanwar mahaifiyarka, kaga ba za ka auri ƙanwar mahaifiyarka ba, ko kakarka, dan ka shiga mota da ita daga kai sai ita, kaza kaza da sauransu, wannan ba laifi. Amma matar da ba wannan ba, duk matar da take zai iya ka aure ta ko zai iya ta aure ka, haramun ne kai halwa da ita. To su ma matan annabi din haramun ne a yi halwa da ita da su, duk da cewa ba za a aure su ba, amma musulunci bai yadda a keɓance da su ba, shi yasa aka saukar da ayar hijabi ta fara aiki a kansu. Kula da wannan yana da muhimmanci, ƙadiyar halwa ɗin nan keɓanta da mata. Zamani ya kai ga yanzu yara matan nan ko da ƴan uwansu ne uwa ɗaya uba ɗaya sai an sa ido, saboda fitina, saboda abubuwan da ake ta gani a wayoyi na zamani, saboda shaidan da ya shiga ya lalata wa mutane tunani, ya cire musu tsoron Allah, abinda ba ka tsammanin za a yi sai ga an yi shi. An kawo mana kes ɗin da yaro ya yi wa ƙanwarsa ciki. Ya za a yi da wannan magana? An kawo mana kes ɗin da yaro ya nemi uwarsa da ta haife shi, ya neme ta. Zamani abubuwa sun canja. Aka ce wai in ana kiɗa, in aka canja kiɗa sai rawa ya mai sai canja. To ballantana mai neman aure da ya zo gidanka yana neman auren yarka. Jiya nake warware wata matsala ta aure da aka kamun, wata baiwa Allah ta kawo mun matsala aure, an samu mushkila da sauransu. Daga cikin bayanin da take yi min ita tsohuwar da cijiyar uwar yarinyar, suna soyayya, tana son sa yana son ta, kusan shekara guda shi yake zuwa ya ɗauke ta a mota ya kai ta makaranta, bai kishinta yake yi, bai yadda ba ta hau a daidaita sahu, shi zai ɗauko ta, shi zai kai ta. Bai aure ta ba, ba su tare ba. Shekara guda mutum ya zo yana ya wanke motarsa, ya yi wanka, ya zo ya ɗauki ‘yarka budurwa ya zuba ta a mota, ya ɗaga AC tinted glass, wai ya kai ta wai jami'a, wai ya kai ta wajen aiki. Kuma in ta taso ta yi mai waya zo ya ɗauke ta, in za ta je kasuwa shi zai kai ta, saboda tsabar gajeren tunani irin na Bahaushe. Mutum musulmi Ahlus sunna ya wannan gangancin da wani dalili. Kuma ko ku ji tsoron Allah, wallahi wallahi tallahi mutum ya ji tsoron Allah. Wannan haukar da dabbancin da ake ta yi, kawai mutum yana neman yarinya ya mai da ita matarsa, yahudanci ne, maguzanci ne, ba addini ba ne. Sai ka haƙura, sai an halatta maka ranar da aka ɗaura aure matarka ne, shikenan. Mutum yanzu kawai ya wanke motarsa ya zo ya faka ya ɗauki 'yar mutane ya tafi da ita, ya tafi kai ta kasuwa. Da wani dalili, da wani aya, da wani hadisi? Sai aka zo aka samu matsala auren. Na ce to ba mamaki wannan abin da kuka yi wa Allah ne kuka fusata shi ya jefa ku cikin baƙin ciki, auren bai yi ba. Kuma sai Allah ya san me aka yi.
Annabinmu yana faɗa duk lokacin da namiji yake ɓanta daga shi sai mace, wa shaitanu salisuhuma, shaidan shine na ukunsu. Ku ji da kyau, duk inda namiji ga shi ga mace, to na ukun shaidan ne. Duk inda ku kuka zauna da shaidan kun san me zai biyo baya. ‘Ya'yan wannan zamani, ‘ya'yan imani da WhatsApp, ‘ya'yan imani da Facebook, ‘ya'yan imani da Instagram, ‘ya'yan Telegram, ‘ya'yan wacece, ‘ya'yan wacece, su za ka yadda da su akan wannan? Ai lamarin mace kawai baka yadda da ita ba kawai, kurin kawai ba a yadda da ke ba kawai shikenan. A je abu gaskiya kawai, a yi da'a wa Allah shikenan. Amma na aminta da ita, na yadda da tarbiyyar ‘yata, a'a kawai kar a saba wa Allah. In ka yadda da tarbiyyar ta, ka yadda da tarbiyyar wancan mutanen da suke yin tsafi, su yi tsafi, su yi sihiri, su sadu da mace. Tun yaushe muna da cases ɗin da mutane suka mayar da 'ya'yan mutane matansu na aure kafin su aure su, kuma da auren yanzu suka isa aure su, ya gama lalata mata rayuwa. Ko zance aka zo ko me aka zo, a fili a ɗage labule, kowa yana kallo. Kwarai kuwa, in ma ta kama sai an yi ɗin, in ba ta kama ba a haƙura. Rashin yin sama shi ya fi alherin. Saboda fitina abubuwa sun caccanja rapidly, zamani ya canja, fitina ta yawa. So shine aka ce hatta matan annabin da aka ce iyayenku ne, haramun ne ku keɓanta da su. Kai jama'a, barin gaya muku wani abu, wallahi tallahi kwanan nan wata mata take gaya mu wani abu bakin ciki malam mara daɗi. Wai ku ga in dai annabi ya ce kar ai abu, to wallahi akwai hikima a ciki. Malam, mace ce fa ta haihu, mace ce ta haihu, uwarta ta zo mata wanka. Ba mace tana haihuwa wata a tura wata ta je gidan mata wanka ba, uwarta da ta haife ta ne ta zo mata wanka. Insha Allah tabaraka ta'ala tana kwana a gidan nan, sai ga wata rana an tarar da uwar matar da mijin suna kwance. Ba ku gane karatun ba ko? Matar ce dare yayi ta tashi tana neman uwarta ba ta ganta ba a ɗakin. Ina hajiya ta je baban ɗaki ta shiga ba ganta ba. Ana dubawa sai ta je ta buɗe wani ɗaki inda mai gidanta yake kwanta, kawai sai ta gan shi tare da uwarta suna zina. Uwar ta yadda ta yi zina da sirikinta, shi sirikin ya yadda ya yi zina da uwar matarsa. A wannan zamani da fitina ta yawa a ciki, me za ka yadda da shi? Ai sai dai ka tsare addininka, Allah sa ka shiga kabari lafiya. Wannan ya faru ne fa. To akwai wasu bayanan ma waɗanda ba waɗannan ba, wallahi tallahi sai jikinka ya sanyi ba za ka iya tashi ba. Musulmi, ku gyara gidajenku, ku gyara mu'amalolinku. Rashin tsoron Allah mutane ya kai ga su wannan rashin mutuncin. Kuma ita ce ta kama ta fashe da kuka, ta ce ita yau, ta ce yanzu abin da kika yi min kenan hajiya. Wata take cewa hajiya abin da ke, ba wai ko shakka ba fa, a tare ta gansu ba suna haɗe, ta ɗaga labule ta gansu. Saboda ai ya shammace ta, ba zai taɓa tsammanin, ba za ta taɓa tsammanin mijinta zai nemi uwarta ta haife ta ba, kuma ba za ta taɓa tsammanin uwarta za ta yadda mijinta ya keɓanta da ita ba. Kuma an yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsare gidajenku, ku yi musulunci a gidajen ku, yi iya abin da za ku yi, sauran ku bar wa Allah. Amma in dai wannan zamanin ne, wallahi zai koya maka hankali. La ilaha illallah. Akwai matsaloli kamar haka akan wannan babin. Wa hal hunna ummahatul mu'minat? Kar ku manta aya cewa ta wa azwajuhu ummahatuhum.
Matan annabi iyayen muminai ne, ummahatul muminina ake cewa ko? To ina maganan muminati kuma? Ummahatul muminati ne? Muminai maza. To hadda muminai mata ma? Tunda wannan muminina jam'ul muzakkarus salim ne. Kuma haka Qur'ani ya zo da shi. Ala wajhaini. Wasu malaman sahahul man'a suka ce a Qur'ani cewa wa azwajuhu ummahatuhum ko ummahatul mu'minin, iyayenmu matan annabi iyayen mu'mine ne maza, so banda mata. Wa huwa qawlu Aisha radiyallahu anha, wannan zancen haka ne yana na Aisha ta fahimta. Wa hadha tafri'un ala anna jam'al muzakkar salim hal yadkhulu fihi an-nisa. Wannan akwai zance na malaman fiqh da suke tattaunawa, malaman nahau kai suke tattaunawa cewa shin inda nassi ya zo ya ambaci jam'ul muzakkar salim, jam'i na maza, nassin da ya zo yake magana jam'in maza, shin mata ma suna iya shiga? Ko kuma maza kaɗai ake nufi banda mata? Ko a'a ana iya shigar da mata? Wannan malaman usulu a muqarrar fil usul sun tattauna akan wannan. Wasu sun ce a'a, wasu sun ce eh. Kenan wasu suna ganin ummahatul mu'minina ɗin nan iyayen mu'minai ne maza, ma'ana matan annabi iyayen mu'minai ne maza, ba iyayen mu'minai mata ba. Wasu suka ce a to me hikima za a ce iyayen mu'minai maza banda mata, me mata suka yi laifi? Suka ce duk suna shiga ciki. Na biyu, hal yuqalu fi ikhwatihinna akhwalul mu'minina fihi niza'un wan nassu jawazu. Tayyib, idan aka ce ummahatul mu'minina iyayen mu'minai, to ƴan uwansu, ƴan uwan matan annabi, hal yuqalu fi ikhwatihinna, ƴan uwan matan annabi za a ce kawunnai suke ga mu'minai? Tunda su ummahatul mu'minin za a ce kawunnai suke ko gwaggwanni? Wai ma'ana abun yana ɗan yin faɗi ne ko dai hukuncin iyakansu ne kaɗai? Tunda an ce wance kamar uwa take gare ka, to kanwata ai ta zama mai kamar uwa ce gare ka. To shin matan annabi, ƙannan matan annabi, yayyen matan annabi, su ma ɗin ana iya cewa gwaggwanni suke ko inna suke? Tunda akan ce kanwar uwa innaka ce. Wannan shi ma akwai jayayya. Wasu suka ce a'a, amma wannan su jawazuhu, in dai nassin za a bi keke da keke, in dai an ce wance uwar wane ne, to ku kanwata inna ce gare ka, shine akhwalul lil mu'minin. Wa hal yutlaqu ala banatihinna akhwatul lil mu'minin? To shikenan, tunda aka ce wa azwaju ummahatuhum, matan annabi iyaye ne ga mu'minai, to ƴaƴan matan annabi sallallahu alaihi wasallama, to za mu ce mu kuma ƴan uwanmu ne? Yanzu Fatima za mu ce yayar mu ce ko ƙanwar mu ce? Akwai wannan hukuncin akhawatul mu'minina. Nassa Shafi'i fil mukhtasari ala jawazi. Imam Shafi'i a cikin littafinsa Mukhtasar ya ce ya halatta a faɗi haka. Wa jawwazahu ba'd al-ashab, wasu ma sun halatta haka, amma wasu malaman suka ce ba zai yi wannan hukuncin ba zai ɗauka ba, inda akwai haramci kenan na aure, wanda kuma ba haka ba ne. Wa qad ankara Ibn Sabbaghi wa ghairihi dhalika ala al-Muzani. Malami Ibn Sabbagh ya musanta haka dangane da wannan hukunci akan Imam al-Muzani, wa qalu ghalat, suka ce fahimtar haka din kuskure ne.
Ga wani reshen zance duk akan wannan ayar. Far wa hal yuqalu lahu sallallahu alaihi wasallam Abul mu'minina? To shin annabi shi za a iya cewa baban mu'minai ne? Tunda an ce matansa iyaye ne ga mu'minai, to shi annabi sai a ce baban mu'minai? Hal yuqalu manzo Allah Abul mu'minina ne? Naqal Baghawi an ba'd al-ashab al-jawaz. Imam al-Baghawi ya naqalto daga wasu daga cikin malamai cewa eh, ya halatta a ce da manzon Allah Abul mu'minin, tunda matansa ummahatul mu'minin ne. Ibn Kasir, Allah masa rahama, yake cewa qultu wa huwa qawlu Muawiya, wannan ra'ayi ne na Imamu Muawiya. Wa qad qara Ubay wa Ibn Abbas radiyallahu anhum النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وهو أب لهم وأزواجه أمهاتهم. Haka aya ta zo a kira'ar Ubayyu, suratul Ahzab kenan. Shi a kira'arsa akwai ƙarin menene? Wa huwa Abul lahum. Kun san ayar yadda take: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim ko wa azwajuhu ummahatuhum. To amma a Ubayyu da ya zo karanta sai ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum wa azwajuhu ummahatuhum. Shi akwai ƙarin wa huwa Abul lahum. Amma wa naqala al-Wahidi an ba'd al-ashab al-man'. Imam al-Wahidi ya ruwaito daga wasu cikin malamai, a'a, ba za a ce annabi wato Abul mu'minina ba, daga yadda asalin aya ta zo haka yake a cikin Alqur'ani muke karantawa, bi qaulihi ta'ala. Kuma akwai ma ayar da ta kore haka, a ce annabi baban mu'minai ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Manzo Allah bai zamanto baban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. To kaga ai ba za a ce Abul mu'minina ba tun daga aya, kuma duk a cikin wato sura ce a cikin ma'ayar. Walakin al murada abahum fi nasabi wa illa faqad rawa Abu Daud. Abinda ake nufi uba ta dangantaka, in baka ba ya ruwaito Imam Abu Dawud ya ruwaito inna ma ana lakum mithlul walid. Ai daman annabi yana faɗa, ni fa a wajen ku kamar uba ne, kamar uba kenan ba shine ya haife mu ba ko? Eh, amma akan ce ka girmama mutum kamar yadda kake girmama uba, ba wai dan shi ne ya haife ka ba. To shi na annabi ya ce a cikin hadisi Hasan, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Ahmad, Shafi'i a cikin Musnad nasa ya rawaito, inna ma ana, ni ɗin nan a wajen ku mislu alwalidi, kamar baba nake. An gane ko? Hadisin fil istitaba. Mas'ala, akwai wata mas'ala kamar haka: wa azwaju afdalu nisa'il ummati litad'ifi ajrihinna. Har yanzu jama'a, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka hada matan duniya ga baki ɗaya, matan annabi sun fi su. Duk wacce Allah ya taimaka annabi ya aure ta, to wannan ta zama cikin afdalun nisa, ta fi kowa a cikin mata. Me yasa? Ta ɗosani hasken annabta, ya sa haskenta ya fi na kowa. Abu na biyu, duk abin da matar annabi ta yi na ibada, ninka mata lada ake, ninka mata lada ake. To kaga kuwa yi da matata da matarka da mamana da mamanka ba haka ba ne. Bi khilafi ghairihinna, shine bi khilafi ghairihinna, sabanin wasunsu. Thumma afdaluhunna Khadija wa Aisha. To sannan kuma a cikin matan annabin ma wasu sun fi wasu. Wai shine ba shi ce wata ta fi wata. To a cikin matan annabin, duk da cewa duk ita ta ɗauki arraqamul awwal, ita ce A ɗin, ita ce number one, sai kuma Aisha. Ko da yake akan ce Khadija wa Aisha a sa su a jaka ɗaya, mafifita a cikin matan annabi Khadija da Aisha. Amma daidai da haka dai an ce Khadija wa Aisha, ba wai Aisha wa Khadija ba. Khadija wa Aisha, duk da ita na Aisha tana ganin fa ita ce a gaba, ita na Aisha. Ka san mata masha Allah, ba laifi Akwai wato ko gyambo iyakaci san girma a wajen su, masha Allah. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗabi'a ce ta mata gaba ɗaya, in ka fahimce su sai ka huta. Ita mace halitta ce da Allah ya ta tana son girma. Shi yasa wanda daga cikin masu samun zaman lafiya da matansu, to a ba su girma, ranke daɗe. Ko da kai ne mai ba da cefane, suna son girma kamar gyambo. Ranke daɗe, hajiya, maman wane, suna son wannan. Haka ɗabi'arsu take. Annabi sallallahu ya zo yana Khadija, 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 yana ta yaban Khadija, yana ta yaban Khadija. Nana Aisha sai abun sai ya kullace ta, ta ji ba daɗi. Ta ce wai meye ka damu kake ta ambatan wata matar da ta riga ta mutu, Allah ya canja maka wacce ta fita. Ita fa da kanta Aisha ta yi wa annabi, Allah ya canja maka wacce ta fita. Annabi ya juya ya kalle ce wallahi Allah bai canja wacce ta fita ba. Ka ji jawabi mai ratsa zuciya, wallahi Allah bai canja mun wacce ta fita ba. Sai ta yi shiru, bata ƙara cewa ta fi Khadija ba daga nan. To shine malamai da suka zo tattauna suke cewa wai tsakanin Aisha da Khadija wai wace ce a gaba. Zaka ga rubutu da yawa, wasu sai su ce maka Khadija ne, wasu su ce Aisha ne. Ko Imamu Zahabi da ya zo a cikin Siyar A'lam an-Nubala yayi bayanin Khadija, yayi bayanin Aisha, yayi bayanin Khadija, yayi bayanin Aisha, ce kai Allah kaɗai ya bar wa kansa sanin wace ce a gaba. Saboda bayanai da ko'ina sun fito akan kowace daga cikinsu. Amma wannan hadisin da annabi ya faɗa ƙarare ce wallahi Allah bai canja mu wacce tafi ta ba, to shi ma fa hujja ce mai ƙarfi. Tunda kwalalle na Aisha bata mai da martani akan wannan ba, kuma bai zai martanu ba. Daga nan wannan yake nuna in an motsa ka kai ma ya kamata ka motsa kenan ko? Ka san wasu suna da wuce gona da iri, sai ta tsallake kadarinta inda Allah ya aje ta, sai ta shiga ta tsallaka maka, ta shiga maka 18 ɗinka inda ba a shiga. Sai ka ce ke ki tsaya inda Allah ya tsaye da ke. Kwarai da gaske ba a mun haka. Me kace? Ni ce ƙwarai kuwa ba a mun haka, in ba haka ba za a ga bacin rai. Ka tsaya a nan, ki tsaya a nan. Kwarai kuwa yana da kyau mutum ya sani cewa duk inda yake da matsayi a wajenka, to akwai fa inda kuma ba za ka bar shi ya zo ya keta maka sha'aninka ba. Dan musamman su in aka ƙyale su suna shiga su shi mamaya ce da su. Yanda ka san mai in ya zuba a guri sai rinka mamaya, yana maiko yana naso, haka mata suke. To ya kamata su sani cewa akwai inda an taba ka za a ji ba daɗi. Na'am, ana son ki, ana ƙaunar ki, ana girmama ki, ana mutunta ki, amma kar ki shiga abin da bai shafe ki ba. Kar ki je ki gayyato rikicin da bai shafe ki ba. Kar ki ce na isa da shi zan yi kaza, ba ki isa da ni ba. Yawwa. Gwagwarmaya kenan. Akwai damuwa ko? Allah ya sauke, Allah ya mana afuwa. Ai shi dan adam kullum yana da kowa da irin darajar da Ubangiji ya bashi, to kowa sai a tsare mai darajarsa. Ka kai ma ai akwai inda ba za ka tsallaka ba, to kai ma kar a tsallaka maka wani guri ko? Haka rayuwa take, kuma haka Allah ga dama yi. Shikenan ya yanzu ɗanka kana son sa, yana son ka, kana ƙaunarsa, amma akwai abin da bai sai maka ba. Duk da yana gadara kana son sa, bai sai wuce ya wuce ya yi maka wani hukunci ba, bai isa ba. To kowa ma haka ne. Amma wanda ya sake ya ce sai yanda aka yi da shi, shi ya ga dama. Eh, shi ya ga dama. In Allah ya sa da ka shiga hannunsu, wato ko naman da ya fada hannun kura sai ya fi ka jin daɗi in ka fada hannunsu. Allah shine gaskiyar magana. Allah mana afuwa. To wannan kenan. Sai ya ce wannan نقل البغوي عن بعض الأصحاب الجواز، وهل يقال له سنسل أبو المؤمنين نقل البغوي عن بعض الأصحاب الجواز. قلت وهو قول معاوية، وقد قرأ أبينا كرنت وننكو har ya ce mas'ala azwaju afdalu nisa'il umma litadhif ajrihinna ko bi khilafi ghairihinna thumma afdaluhunna Khadija wa Aisha. Qala Abu Sa'id al-Mutawalli, babban malami ne, ɗaya daga cikin manyan manyan malaman Shafi'iyya, sunansa Sheikh Abdurrahman ibn Ma'mun ibn Ali an-Naisaburi, ya rasu shekara ta 478, Wannan malamin ya ce talafa ashabuna ayyatuhuma afdalu. Malamai, almajiranmu, abokananmu ko 'yan mazhabarmu sun yi saɓani wai tsakanin Nana Khadija da Nana Aisha wace ce tafi. Wa qawl Ibn Hazm inna azwajahu afdalu min sa'ir sahabati. Abu na biyu, Ibn Hazm az-Zahiri, Imamu Zahiriya, babban malami ne na hadisi kuma faqihi kuma usuli. Abu Muhammad Aliyu ibn Ahmad ibn Hazm, sunansa Aliyu ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm, mutumin Andalus, Spain. Ibn Hazm mutumin Spain ne, ya rasu shekara ta 456. Mai littafin Al-Muhalla da kuma Al-Ihkam fil Usul da Al-Milal wan Nihal da sauran littattafai. Shi kam yana da wata fahimta, ya ce yau ai matan annabi sun fi duk sahabbai ma gaba ɗaya. Ka san akwai magana, shin da sahabbai in ka dunkule jakar sahabbai ka ɗauko jakar matan annabi, to su waye a gaba? Ibn Hazm ya ce ai matan annabi sun fi sahabbai ma gaba ɗaya. Ai aka ce hadda Abubakar Siddiq, ya ce ƙwarai kuwa. Aka ce kenan Aisha ta fi Abubakar, ya ce ƙwarai kuwa. In ji wa? In ji Ibn Hazm. To shine suka ce Malam Ibn Kasir ya ce wannan zance na Ibn Hazm qaulun lam yasbiqhu ilayhi ahad, ba wanda ya taɓa rigayarsa, ra'ayinsa ne, fahimtarsa ne, bai samu salam ba, kuma wa huwa adhaful aqwal, shine zance mafi rauni. To yanzu ya za a yi? Matan annabi matul mu'mini ne, tabbas wannan matsayi ne Allah ya ba su. To su ma ai sahabbai ne tunda suna tare da manzon Allah. To waye yafi kowa a cikin sahabbai? Abubakar. In ka ɗauko gaba ɗaya za ka haɗa su ne a jakar sahabbai gaba ɗaya. To waye fi kowa a cikin sahabbai? Abubakar ne. Waye yake bayan Abubakar? Umar ne. Wa yake bayan Umar? Usman ne. Wa yake bayan kaza kaza ne. Shi yasa idan sun zo tarjamar su suna bayanin matsayin su, to sai ga sun jero su daga wane sai wane, daga wane sai wane, daga wane sai wane. Akwai yan Badar a cikin sahabbai, akwai yan Badar wanda suka je yaƙin Badar, akwai yan Bai'atul Ridwan, akwai yan wane ne, akwai Ahlul Baiti, akwai wa da sauransu. Amma magana a ce matan annabi sun fi duk sahabbai, a'a, falalar Abubakar ta fi ta kowa. Yawwa, to Abubakar yana nan dai ya fi yarsa kenan. Amma ba za a ce Nana Aisha ta fi Abubakar ba, ba za a faɗa ba. Duk da a zahiriya, yan zahiriya mutane Ibn Hazm suna da wannan fahimtar, wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa ne dai Allah muke roƙo ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi akan matsala ta gaba insha Allah, hukuncin auren matan annabi bayan ya rasu ya bar su. Yayin da manzo Allah ya rasu ya tafi ya bar matansa, shin wani sahabi ya halatta ya aure su ko bai halatta ba? Nan za mu tashi insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sakayya da gidan aljanna.
Ya rab.